Wai ba ta samu wani.
Sala.
Ka sa record? You silent? To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci a wannan rana ta wato za mu ce Talata, wanda ya daidai da 13 ga watan 2 shekara ta 2024. Ga mu tare da, kamar yadda muka gaya muku, akwai saƙoƙuna daga wanda masoya suka aiko wa 'yan dambe, kamar yadda kuka gani muka ba wa 'yan damben. To kuma akwai saƙon wato shi Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda da kuma Bahagon Ali Kawoje. Kuma bayan wannan saƙo za mu tattauna da su akan wasan da suka fafata ranar Ladin nan, wanda Allah ya bawa Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda nasara, ya buge shi abokin wasansa, wato Bahagon Ali Kawoje. Wato mutane masu kallon dambe, za mu iya cewa dambe ba faɗa ba ne, wasa ne. To Musbahu, ina da saƙonni a wajena na Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda, kuma akwai saƙo na shi wato Bahagon Ali Kawoje a wajena. Don haka ni da yake nawa da ni zan fara ko kai zaka fara ne?
A ka fara, sai mu ba wa shi Bahagon Ali Kawoji. In ya so kuma sai ni kuma in zan fara sai in fara da Alhassan, ni ma in bashi, sai kuma mu tattauna abin da za mu tattauna.
Ali, in ka wannan ina wannan ko? To masu kallo, kamar yadda muka gaya muku, a Bahagon Ali Kawoje akwai, ko kuma bari mu fara da Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda. Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda, akwai masoyinka wanda ake kira Salisu daga Katsina, amma mazaunin Gwarinpa. Mazaunin Gwarinpa, ya aiko maka da naira 2,000, ya ce a baka. Mazaunin Gwarinpa ya aiko maka da naira 2,000. Shi Alhaji Salisu sunansa, ɗan asalin jihar Katsina ne, amma yana sana'a a nan Gwarinpa. Ya aiko da naira 2,000, ya ce a baka, ya ce a baka naira 2,000, ka sha ruwa saboda jin daɗin ka buge masa, wanda yake ganin gaskiya damun ya ɗan dame shi. Shi ne Bahagon Ali Kawoje kenan. Ya ce ka shimfiɗe masa, ya ce ba ya ce ranar ma wallahi har wani Lipton na gadagi ya sa aka haɗa masa ya sha. Ka gane? Ya ce to ga naira 2,000, ya ce a baka. Sannan akwai wani bawan Allah, wallahi na manta sunansa saboda ban rubuta sunansa ba, amma ya aiko maka da naira 1,500. Shi ma sana'a yake a nan Abuja. Ya aiko min ta Ofe, yana sana'a ɗan kunne, ya aiko min naira 1,500. Shi tun ranar Ladin ma, ranar da kana buge shi aiko maka wannan kuɗi. Yana ganin Alhassan, yana ganin Bahagon Ali Kawoje a ƙasa, kawai sai na ga alert ɗin 15 dirim. Allah Allah, wallahi a dina kawai ina sai na duba kawai sai ya ce Alhassan za a ba. To Alhassan, ga wannan saƙon na bawan Allah na wanda ya ce a baka, mai sana'a ɗan kunne, naira 1,500. Sai kai Bahagon Ali Kawoje, wai Alhaji Usman daga ƙasar Benin ya ce wai me yi ne dole aka yi masa. Ka gane? Shi Alhaji Usman ya aiko da naira kuɗi, ya ce a baka naira 6,000. Ya ce a baka ne Alhaji Usman daga ƙasar Benin Republic, ai ka san shi. Alhassan, kafin da Allah afuwan, baka gode waɗannan bayan Allah da suka kayi godiya? To ka ɗan yi musu godiya da Allah, na sha'afa ne.
Masu kallon mu, iyayen gidanmu, kudu da arewa da gurmaɗa, waɗannan wanda suka turo saƙo, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki, Allah ya ƙara ƙarfi ɗin nema.
To amin, amin.
Mun ji daɗi sosai.
To Bahagon Ali Kawoje, sai Alhaji Usman da ƙasar Benin ya aiko maka da naira 6,000, ya ce a baka. Sai Alhaji Abubakar ɗan Yabo ya aiko maka da naira 10,000, ya ce a baka. Alhaji Usman ɗan Yabo, ka gane? To kaga ga kuɗinka naira 16,000, Alhaji Abubakar ɗan Yabo naira 10,000, sai shi Alhaji Usman da ƙasar Benin wanda ya aiko maka da naira 6,000. Ga kuɗinka jimilla naira 16,000, ka ƙirga duniya ta gani cewa lallai wannan kuɗi sun cika naira 16,000.
Da Fulatanci ke kai ba iya Fulatanci kai ba. Farko barɗe ko wane ne wane ne?
Sun cika naira 16,000 ko? To Alhaji Abubakar ɗan Yabo da Alhaji Usman da ƙasar Benin, ga saƙonka na bawa Bahagon Ali Kawoje kamar yadda ka umarce ni. Sai musu bawo ni ta ɓangare na tsauna ga saura kai ko?
Lallai na ga saƙo kuma na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
To a gurguje, alhamdulillahi, kamar yadda kuka gani wanda muka babba su wannan saƙonni na bayan Allah.
Ga kuma wannan bayan Allah su ma da muka zauna da su, Bahagon Ali Kawoji da shi da Alasan. A bari mu fara da Alhaji Nuhu Jos. Alhaji Nuhu Jos, wato mai gidan Bahagon Ali Kawoji, wanda ya ce A ɗan garin ku ne.
Ɗan garinmu ne ma. Ɗan garinmu ne.
Eh, amma kuma bari ka ji wani abin mamaki. Ɗan garin ku ne, tun daga Jos ya zo da motarsa, amma ya manta ta a nan har sai da ya kusan zuwa Keffi, sannan ya sa aka turo aka zo aka ɗauki wannan motar tasa.
Saboda zafin kisa.
Saboda tsamin kisan kai da ya ma ya kasa jan motar yayi aka da shi kwanciya yayi, wallahi sawa ya
Wai ka san abin da Alhaji Usman ya ce mu?
Eh.
To shi abin da ya
Ɗan garinmu ne ma fa.
Dan garin ku ne Alhaji Nuhu Jos.
Kaga abin da Alhaji Nuhu ya ce?
Eh.
Wai ya ce shi abin da ya bashi takaici.
Eh.
Wai da ya ga babu alkawaji a ƙasa ya rigingine.
Eh.
Wai da aka tada babu alkawaji ya ga ƙasa duk bayansa.
Eh.
Ya ga kuma ana riƙe babu alkawaji ya ce harka ta ɓaci.
Ya harka ta ɓaci. Ya ga ana riƙe shi yana neman faruwa ba. To bawan Allah nan Alhaji Nuhu Jos injiniya, wanda ya ce a ɗauki ₦6,000 a baka Bahagon Ali Kawoji, ya ce da ƙyar ya kai kansa gida, amma ya san ba matsala ba damuwa. Don abin da ya ƙara ban mamaki da Alhaji Nuhu Jos, ƙarfe 3n dare na kirawo shi, ne masa WhatsApp ko sai na ga ya kawo, na gan shi online a zaune, na ce yaya? Ya ce wallahi na kasa.
Muna cikin gabatar da wannan shiri ma sai ga autan Mamman nan shi ma ya shigo.
Rike wannan sako na Alhaji Nuhu Jos, me zaka ce wa Alhaji Nuhu Jos?
Alhaji, na gode ƙwarai, Allah ya saka.
Eh, Jos, Jos.
Jos.
Kai garkon babu nan a sai damben gaba da muka yi na arzikin mu kai. To saboda haka ina son jibi ko ba kuɗi mu ba mai ta damben nan.
Gaskiya ne.
Ko babu kuɗi.
Gaskiya ne.
Jama'a yan kallo a dawo damben nan mu mai ta saboda mu da damben nan gaskiya ya kawo Tsakani da Allah nan kuma ya kawo alheri.
Mu da ma don mu samu.
Haka ake so.
Faɗuwa kuma dama kamin mu yi na faɗa na cewa faɗuwa tana iya kawo ga kowane mu.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Sannan ko yanzu kuma aka maimaita kuma komai na iya faruwa.
Haka ne.
Yana iya ƙara min kuma ni kuma yana iya ansuwansa.
Haka ne. Gaskiya ne.
Saboda kuma dambe ko gobe kuma ta yi haka wallahi mun gode.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Mun riga mun yi lahiya ko mun tashi lafiya, faɗuwa dai ta taho kuma dama wannan sana'a ai me ranar ma mu yi ta ba kisa ba. Dole ne sai ka haɗu, dole sai ka kada.
Eh, sai ka yi nasara.
To babu alƙawari sai mun gode da wannan magana da kai. Ai musu ba ka ci gaba da maka kamar yadda na ga maka muna cikin gabatar da wannan shiri mun ga Alasan ya shigo shi ma wannan.
To a gurguje Alasan Eh, Alasan, a gurguje kamar da duk da na riga na karanto dai ga wannan saƙonni na bayan Allah dan na haɗa wanda zan ƙara dai dan a gurguje zan ƙara faɗa. Akwai Alhaji Musa Saudiya wanda shine ya ce Alasan a baka 5,000. Alhaji Musa Saudiya kenan. Sannan akwai Alhaji Nasiru shi ma Saudiya wanda ya ce Alasan shi ma a bashi 4,000, kaga shi ma kenan. Sannan akwai wannan Alhaji Nuhu Jos ne mai gidan babun Alkaji ne, dan garin ku ne.
Yana kishin
Sannan akwai wani bawan Allah wanda ya ɓoye sunansa, shi baya so ma a faɗi sunansa, shi wannan bawan Allah wanda shi kuma wannan autan Mamman ya bawa, ba mu ga autan Mamman ba, shi ma muna nan muna jiran sa. Sai wanda ya ce autan Mamman baya nan, sai kai kanka Aliyu ɗan jarida wanda na ce da ma ya baka 1,000. Sannan akwai wani Alhaji Ibrahim Duguja wanda yake ɗan gwangwan na garin Lagos, wanda ya ce shi ma Alasan a bashi ₦3,000, to shi ma ya yi ƙoƙari sosai. Sannan akwai Alhaji Usman Saudiya wanda Alhaji Usman Saudiya ya saba dama kusan akai akai inda yake ta ba da sako, shi ma wanda ya ce a bawa Alasan ₦2,000. To alhamdulillah. Sai kuma Rabi'u Saudiya shi ma wanda a nan shi ma ya ka sunan Alasan ya ce a bashi ₦2,000. Sannan akwai Ayuba Adamawa wanda shi ma a nan ya ka sunan Alasan ya ce a bashi ₦5,000. So sannan akwai wato Ya'u Hassan Mofol Jigawa shi ma wanda a nan ya ka sunan Alasan ya ce a bashi ₦1,000. To a gurguje dai kusan na ƙarshe a nan ma muna da wani Adamu Adamu ne, shi ma wannan Adamu Adamu ne wanda a nan ya kawo sunan Alasan ya ce a bashi 2,000. Sannan akwai na Kande wanda shi ma yake garin Libya kenan, shi ma wanda ya ce a bawa Alasan 1,500. To duk dai saƙo gashi ya kammala a wayannan bayan Allah. Alasan, duk nan faɗin dukiyar ka ci, ga su nan a hannu Alasan.
Ba a naushe ni ba.
Eh, ba a naushe ka ba, kai ka nausa ma. Eh, Alasan. Eh.
Shi haka nake da masoya.
Ba da masoya Alasan.
Haka kake da masoya Alasan.
Kamar yadda shi babu alkawaji ya faɗa ne ya ce ya mun damban neman arziki dan kamun kamar yadda na faɗa gabatarwa ta nace dan ba faɗa ba ne.
Wasa ce.
Eh, wasa ne. Yau a banza ma sai ka je ka faɗi.
To.
Tuntube ka faɗi. To kaga ni ko in ko dan mana namu koma ne wannan ni da kai.
Eh, ko an koma dan ba ni dai ina ganin da alamun zan iya cin abinci, amma kai ko Aliyu dai sai a hankali.
To Alasan, kai ma wanda suka aiko da wannan sako godiya kafin mu shiga shirin nan ka'in da
To wa'annan manyan masoya me zaka ce musu Alasan?
Na faɗin duniya.
To ni ba abin da zan ce sai dai in ƙara cewa na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki, Allah ya ƙara buɗin nema. Muna godiya, muna godiya, Allah ya ƙara, Allah ya ƙara arziki. Allah ya ba mu kuma ikon da za mu ƙara burge ku a koda yaushe kuna kalla. Kuma mu wasa ko yau ta kama za mu yi. Da dama don neman arziki muke, kuma mun ga ko ba mu samu a gidan damben ba, duniya an tura ana turo mana. Kuma mu muna haka yana jin daɗi, yana sa mana ƙarfi, muna ƙara yin wasa mai kyau.
Gaskiya ne.
In Allah ya yarda ko yau za mu ƙara muku wasa mai kyau kuma don ku ji daɗi. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki.
Amma Alasan akwai kamar su masoyan nan da suke faɗa. Kar ku duba da cewa gidan dambe babu sufota ba su zazzauna akan benci ba. Su suna faɗin duniya duk suna ganin ku, ku fito ku dinga yi musu wasa inda ransu yake so ana ɗauka ana nuna su, amma sun ce ko suna can wallahi za su turo da saƙo a baku. Kamar suna nan ne tunda wani zaman muna ɗauka live muke haska musu
Ba
Alhassan, akwai saƙon da su jamawa suka ce a gaya maka.
suke gani.
Sun ce sun ga ka shimfiɗe Bahagon Ali Kawoji. Sun ce to in kana son ka ga ruwan kuɗi, ruwan kuɗi ranar ajin 'yan jarida ranar Ladi kenan. Sun ce ka shimfiɗe a watan Aisha.
Shi ma zai
Sun ce kana shimfiɗe shi suka gan shi kan buhun nan yayi ragazaza.
Eh.
To shikenan kuɗi ya sauka.
Ba damuwa Allah ya kai ya shimfiɗe su, yawwa, doguwa ɗari.
To in kuma autan na Aisha doguwa ɗari ta fito sai aiki doguwa ɗari in ta fito akan ka to oho doguwa ɗari tana nan in ta fito sai aiki akan Alasan.
Eh, eh,
To mu dai ƴan ɗauka ne mu tura.
Ni ba na aiki da doguwa,
eh,
Mm.
da ƙum nake aiki, Da faɗar Allah muke aiki.
eh, kin ko? Gaskiya ne.
Mm. To
To Musbahu, za mu shiga shirin nan ka'in da na'in ko na san a gurguje duk da lokaci na hararan mu dai, eh, lokaci na hararan mu to za mu ce Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sanda.
eh haka yake saboda lokaci gaskiya ne. Eh gaskiya ne. Okay, Ali Muhammad Allah kafin mu shiga shirin akwai bayan Allah wanda ina ji za su ji wasu wanda suka dan ba da saƙon su ba a ba su ba.
Eh, eh,
To wanda akwai rago in damban wanda ba su dan hallara a wannan guri ba wanda muna sa rai in Allah da za su hallara kamar autan Mamman daga dama an bashi dan Aliyu dan shago shi ma an bashi.
eh,
Autan Mamman ne dai ina kyauta zaton shine dai ba mu gan shi a nan gurin ba tunda akwai shakonsa bagonsa shi ma an riga an bashi nasa. To ina ganin banda autan Mamman sai wane ne ne wanda dai ba su hallara a nan gurin ba. Sai Maryam Sarauniyar Jamus ita ma riga an bata nata saƙon wanda aka sai a bata. Eh sai mutum ɗaya labaran ɗan gwamba shi ma akwai sakonsa ban gan shi ne ya hallara a wannan guri ba.
mm, eh, shi ma za mu gayyato shi ai.
Saboda haka insha Allah rabbi duk wanda suka san yau akwai sako na ƙarshe wanda aka ce a ba Ramadan.
Mm,
Ramadan shi ma an Allah da za mu tura masa da sakonsa wanda nakan da ya ce a bashi za mu sa yi bidiyo shi ma za mu tura masa da sakonsa. To a gurguje Aliyu kaji dai wanda ba su samu halartar cikowa gurin wannan sako ba.
mm. To alhamdulillah masu kallo muna godiya da irin alherin da muke wa 'yan damben nan da mu kanmu. Allah ya saka da alkhairi saboda 'yan damben nan mu ma kanmu saƙon da muke zuwa mu miƙa musu suna jin daɗi kuma sun san muna tare da su 100% ko da ɗan dambe ya ban nan inda muke in ya koma wani waje zai san cewa lallai mu muna tare da shi 100% ga sakamakon yanda wasu suke ganin cewa kaza kaza
Ya soyayya ce ta kai mu, baka san mutum ba ka
Wallahi
kaza da sauransu.
kuɗi fa wajen 20,000 da ƴan something baka san mutum ba, baka taɓa
ka haɗa ba.
To
Mm.
ganin shi ba.
to kaga za mu ce muna godiya Allah ya saka da alkhairi.
Ya turo ma soyayya ce ta kai
To za mu shiga shirin nan ka'in da na'in. Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sanda ga ka tare da shi abokin wasanka Bahagon Ali Kawoje kun fafata dambe ranar Ladi damben ₦100,000 a wannan gidan dambe, kuma inda Allah ya baka nasara da ka buge shi Bahagon Ali Kawoje a turmi na biyu Allah ya baka nasara. To da farko dai me wani godiya zaka nuna wa Allah subhanahu wataala da Allah ya baka wannan nasara?
To ni ai dai in ɗaga hannu in ce na gode.
Ɗaga murya.
Sai dai in ɗaga hannu in ce na gode wa Allah saboda na san ni ba nasara ta ba ce, nasarar Ubangiji.
Mm.
Allah ne zan bige shi.
Haka ne.
Sai dai in ce na gode wa Allah.
Haka ne. To Bahagon Ali Kawoje shi me yi dole a yi masa. Allah ya wa Alhassan nasara ya buge ka a ranar Ladi. Me zaka wani saƙo zaka miƙa masoyanka?
To masoya, to ba abin da zan ce banda su yi haƙuri su jira gobe na nan, ko ba gaskiya ba.
Eh.
Insha Allahu in dai ana yi gobe to za a gane gobe.
Mm.
Insha Allah ni kuma zan samu, ko ba shi ba zan samu ni kuma wanda na kawo da dan Allah.
Mm.
Ba dai daga gida na fito ba, to Allah ya ba mu sa'a mu gani.
Wai Musbahu, wannan ranar da aka yi wannan damben an ce an ga Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sanda ya shigo da wani baƙin hankici yana zagayawa a watan na Aisha.
Mm. Mm.
Wai wannan baƙin hankicin me sirrinsa ne? Wani hankicin da aka baƙi ka shigo da shi.
A wannan ai cikona ne.
An ga ka goge masa kirjinsa da shi wannan hankici din.
Na goge.
Wai an ce wai shi ne sirrin.
Nashi ne.
Eh, okay, nasa ne.
Nashi ne ma.
Eh, an ce wai shi ne, wai kana goge masa wannan hankicin sai aka ga babu alƙali na tafiya na haka kamar na goge.
To ai ba in ba wani abu aka yi.
Eh.
To nashi ne. Shi ya mana gaba ɗaya.
To kuma da wani sirri ne.
Nashi ne.
Musbahu, wani sharhi zaka yi wani akan wannan wasa?
To sharhin da zan yi na farko, Alasan, akwai mutane da yawa wanda suke cewa sunan Alasan ɗin ma neman kwacewa yake daga gurin su. Yanzu wakil da suka cewa suke yi, akwai wanda ya turo da sako a cikin wannan mutanen, da farko sunansa sai dan kwanta ma, sai ce da Allah wannan mai farin kan. Na ce a mai farin kai, eh. Na ce wai mai farin kai, eh. Jamus ɗin mai farin kai. Na ce to maybe Alasan kenan. A Alasan yawa, wai mai sirrin farin kan nan tukun?
Sannan ka san an ce Moban ya tafi, Moban ya dawo. Ina supporting ɗin wani mawaƙi ne. Wani mawaƙi ina son shi sosai, kamar ni ma inda masu kallon wasa na suke supporting ɗina. Na san ni ma ina kallon na wa'insu. Kuma ni ma dole wani ya shiga raina. Ina supporting ɗin sosai. Sai Allah ya zo ya mai mutuwa.
Ya mutu.
Eh, kuma shi askin da yake yi kenan, ni kuma askin ya burge ni.
Kawai.
Sa ni ma nake yi.
Eh, farin kai kawai ke mai.
In ba shi ne ba, duk askin da ya ma bana jin daɗi.
Sai kaga kawai kai baka jin daɗi.
Wallahi.
To wata ran baka tunanin ka ce bari ka gwada kai talliya?
Malu?
Eh, malu. Eh.
To ban san dai wayo na ba, amma ni dai ba taɓa mun malu ba.
Ba ta yi wa malu ba?
Farko dai da bani da wayo, amma ni ba taɓa mun malu ba gaskiya.
Musbahu, akwai a damben Alhassan da garkon bagon 'yan sanda da bagon Alkawoji, an yi turmi biyu ne. A turmi na biyun Allah ba Alhassan nasara, ya buge Alhassan, ya buge bagon Alkawoji. Eh, wasu masu kallo suna tambaya, suka ce lokacin da aka yi turmin farko an ga sun casu, sun yi kare jini biri jini. Da aka dawo turmi na biyu sai aka ga Alhassan ya ciri gashin kansa ya saka a baki. Wai sun ce a tambaye ka me wannan sirrin da ka ciri gashin ka kasa a baki?
Wannan sirrin suna so in ba su?
Eh. Eh.
Sai ranar Lahadi kenan.
In gaya musu?
Eh.
A to kai ma doguwar ce da kai?
Doguwar ce ke.
Ko gajeriya? A shi ma yana doguwa, babu alkaji, babu alkaji ya ce kana da doguwa.
Ai tsaya ka ji musu.
Ba ga ya diba sama ba.
Ai aikin ba mu muke yi ba, wani aikin ƴan ma'usi.
A yan ma'u.
Ai na gaya ma zuwa rabbi sama'u me ke gani ke shawagi, ai daga ba doguwa ba ya kure ya kirin kirin yaro.
A to ka zama
Ai na gaya ma mai shan jini jini muka ba ta su mai shan nono nono muka ba shi, mai shan madara madara muka ba shi.
Eh.
Ai wallahi na gaya ma Musbahu, ɓacin rana muke gudu. Ai Musbahu, na gaya ma wannan shi. Eh, ai in ka cira za ka ji zafi. Eh, to wannan zafin da zaka cira, madadin ka sa shi a bakin, zaka ji zuciyarka ko wani si'iri ne shi ma dai wannan daban, zaka ji zuciyarka ta ƙara daure ma, ai gwara kawai ka tsaya.
Eh, a mutu.
A mutum kawai ka ji zafin gaba ɗaya, ka ji mai kankani, gwara ka tsaya kawai a mutu.
Kawai a yi abu komai ta fanjama fanjam.
In za ta yi za ta yi, in ba za ta yi ba za ta yi.
Musbahu, ina so ka tambayi bagon Alkawoji, lokacin da ya shigo filin damben nan an ga shigo ya dingishi, wai me ya faru ne? Wai zuciyarka ce ta karye ne ko kuma dai wannan dutsen da ya je jefa maka ne kafin a fara dambe ya sa maka?
A'a. A ya faɗa dai tukun, amma ina da sharhi a kai. Aliyu ya faɗo, ya fara jin bakin sa tukun.
To za mu ji.
Ni ina da sharhi.
Ni zuciya la ke kariya ga dambe.
Eh. An ga baka da ƙarfi, wasu suna cewa sun ga baka da ƙarfi ma lokacin da aka shigo damben.
A'a. Ai Ali Muhammad,
Yanzu dai na riga ai dambe labari.
lokacin da ya shigo aka ga yana ɗan ɗingishi, ai ya ɗan daɗe tare da shi da autan na Aisha.
Eh.
Shi kuma autan na Aisha ka san a lokacin ƙawarsa akwai ɗan ɗaurin nan.
Eh, to shi goga masa kenan.
A'a, ba goga masa yayi ba dai. Yana da jin ya ai dan uwansa ne, yana ɗan taya autan na Aisha jin wannan ciwon da autan na Aisha yayi.
Okay, wannan daurin da aka wata A autan na Aisha ma ya kwance.
Eh, sai yake ɗan tunawa Kamar shi ma ɗaurin a jikinsa.
A ran Ladi ya kwance wannan.
Eh, a ai ya samu sauƙi ne.
Ran Ladi ya kwance.
Ka san me gida da yaro.
Eh.
Wancan ƙaton da kake gani ƙaton banza ne, kaga mai gidansu.
Au, wannan ne mai gidan ko autan na Aisha?
A wancan babban ma, ɗayan babban na Aishan ga mai gidansu.
A'a, ya zaka ce shi ai sun riga shi fara dan bai.
To wannan ai mai gidansu.
Oh, to dama kai akai kana ɓangaren Jamus ka san mai gidansu ne.
To Musbahu, wani sharhi kake da
This boy is my friend fa.
Eh, abokin ka ne.
Abokina ne.
Haka ne.
To ka gani, ban sani ko ta wajen shi.
Musbahu, wani sharhi kake da shi? Lokaci na harara.
To a gaskiya dai masu kallon mu, alhamdulillah, ba mu da za mu ce a wannan lokaci sai dai mu ce mun gode wa Allah, kuma mun gode wa manyan manyan supporter na ƙasa, ko in ce na duniya gabaki ɗaya, saboda yanzu wanda kuke faɗin duniya kuke turo da wannan saƙonni ake ba wa wayannan yaran, wallahi wallahi suna jin daɗi. Mu kanmu nan muna jin daɗi.
Sosai.
Mu kanmu nan muna jin daɗi tunda ko ga mun taso gari gari, mun baro garin mu, mun to nan, mun zo mun tare ga baki ɗaya. To mu tare mu da su, su kansu suna so su ga motsin mu a kusa da su.
Ni ran ni ma kan kowa ya shigo gidan nan ba 'yan kallo.
Eh, kawai kai.
In dai zan buga a ɗauka kawai na san zan samu.
Ya san sako zai zo ma.
Akwai wani magana guda ɗaya kowa da yake so in yi. A Alhassan, an gan aka yi babban dambe, duk wanda Allah ya ba nasara aka ga ba kasafai ya cika ba da fansa a lokaci guda ba, amma an ga kai ka ba Bahagon Alkawaji fansa da yamma, ko dai keja ce?
A ba ke zaɓe ce. A ita dambe sai ka gama guje-gujen, saboda na yi a baya na buge ka, wai in ce ba zan baka fansa ba, ai na san zaka je ka neme ni. To wannan duk shirme ne. Duk shirme ne, duk aikin banza ne. In Allah ya za a bige ka, an bige ka.
Babu
Ka gama guje-gujen naka, to duk wannan irin wannan abin ne yake kawo mutum fargaba. Ka je ka ƙi ba da fansa, ya ranar da ka ba da kai kisan da ba irin shi ma kai ba, kai ka je ama duka ɗaya a shanya ka ga ana jan gashin gindin ka ana ƙoƙarin ya dawo, To in aka zo ma ka bayar fansan, sai kaga Allah ya taimake ka ma ta zo ma da sauƙi, ko kuma ka ƙara mai ma.
Ana ƙoƙarin ka dawo. Ko ce ba zai ba.
Eh, ko ya ce ba zai ba, ko kuma ka ƙara mai ma.
Gaskiya ne.
Kuma ya ɗau fansa.
To Alhassan, akwai wata magana, an ce ku ƴan rai ƴan bakin fama ne da kai da ɗan Najib, kamar a wata magana da Lagada yi a kwanakin baya da muka yi da shi, ya ce ku ƴan rai ƴan bakin fama.
Har Lagada.
A shi fa Lagada ya ce wallahi shi ba ɗan rai ba ɗan rai ɗan bakin fama ba ne ba.
Na ga ɗan solo ya
Shi in ya ji duka guduwa zai. Eh. To ya wannan lissafi na Lagada, ka ɗauke shi ko yaya?
A ni na ɗau wannan lissafin.
Kai ɗan rai ɗan bakin fama ne?
An bakin fama Ko a mutu ko a rai, ai dama do or die ne, duk wanda ya ce
Ko a mutu ko a rai.
To amma ana so a karatun Lagada ku dinga ɗaukar wani ɗan layi ɗan darasi, in kun ga ba ci a sa gyara.
A dama ana ɗauka mana.
Eh.
Ana ɗauka, ana ɗauka.
In an ga ba ci a tattaki.
A tattaki mana.
In naushin ya zo mun oversize.
Eh.
Ɗaukewa nake in bar wajena. Eh, haka ko ba haka ba ne, coach?
Eh, in ya tora gudu?
Yawwa, ɗaukewa nake in bar wajen.
To a masu kallon mu dai muna dab da rufe wannan program saboda duba da yanayin lokaci. A Ali Muhammad, a sai ka duba ƙarshe sai ka rufe mana wannan program, masu kallon mu da sauraron mu ku biyo mu a lokaci.
Masu Masu kallo, lokaci na hararan mu, kuma ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan, ko mu ce ƙarshen wannan shiri namu kenan a wannan rana ta To.
Ali, dakata fa ka ji. Ɗan kallo.
To.
Ku tsaya fa ku ji. Kullum ina dai ƙara maimaita muku, kuma ina ƙara sanar da ku. Ina ƙara dai gaya muku.
Eh.
Da a baka labari gwara ka bayar. Gani da ido ya fi ji.
Eh.
Akwai maganin sanyi. Grade one.
To Alhassan, wai tsaya, mutane za su ce wai ka taɓa shan maganin nan?
A na sha.
Ya kaji na'am.
Ina ji normal, kashina nake ji yana sassaƙewa. Da na sha sai sa kaga ko shakka wannan ban
Eh. A wato
Saboda ka san yana ƙara, eh, zaka ji ƙashin ka duk wani ya ɗan
sanyi sanyin nan da an tsarar da shi.
Ai a ƙashi ne. To zaka ji duk ya
Yanzu Musbahu, ranar Ladi ne, a ranar Ladin mu ne ranar ajan mu.
200 ne ake sai da magani.
Na so don bin lamu a maimaita shi.
Ranar ajan ɗan jarida, ba Hassan.
Ni ne ake sai da wannan maganin sanyi.
Kai mana alƙawarin za ka kawo autan na Aisha ranar ajan yan jarida ranar Ladi da 18 ga watan biyu.
Alfarma annabi, in ina da rabo akan shi zan bige shi, in ban da rabo akan shi ko ya bige ni ko in bige shi, amma do or die sai an yi damben.
Insha Allah.
Insha
To mu kuma ran Ladi za mu kawo shi. Saboda dama ba mu gano bakin zaren ba.
Yawwa.
Kuma muku za ka ta a ƙara sanyi ya kai ku.
Eh.
Maganin sanyin nan muna sai da shi muna a sauƙin farashi 300, 500.
200.
Sannan muna sai da na basir.
Da shaddodi.
Na basir. Nawa ne ma na basir ɗin nan?
Shi 300 ne.
300. Ana sai da 2,500.
Wai shi yo dai ka bayani dan ba da ne an ba su ne
Kayan ka san ba
A
ba na
Ka bari malam, wannan magana ake ta ɓangaren lafiya.
Musbahu, lokaci na harana ka san akwai shiri tsakanin mu da shi autan na Aisha da kuma shi Alasan Garkon Bago yan sanda.
Akwai takalma kamar babban mutum.
Mun lokaci na hararan mu, akwai shiri na
Alhassan, a ƙarshe da kai da Bagon Alkaji, a me za ku cewa masoya mu rufe wannan shiri?
Masoyanmu, iyayen gidanmu, kudu da arewa da gurmaɗa, ku taya mu da addu'a. Allah ya ƙara ba mu nasara.
Da abin da kuka yi nuna, Allah ya saka da
Masu kallo, za mu ce ƙarshen wannan tattaunawa kenan ranar Ladi.
Don insha Allah a tuna Aisha nan da shi da Alhassan za su maimaita dambe. In ma a tuna Aisha bai iyawa, namu za a yi.
Eh, da
Amma a Bago Alkawoje.
Saboda nasu an samu kuɗi.
Albago Alkawoje.
Shi ma ai duk dai Ko mina ya faruwa shi ma yana kawo alaƙa.
Shi da yamma.
Babu alkawoje.
Shi da safe, kai da yamma.
Babu alkawoje.
Shi da safe a ni kuyi da sani zai.
Babu alkawoje.
Wani zan nema baiwa a ce kai kaɗai mun tara wani bai tara.
Babu alkawoje.
In dai ka riga ka da shi, to ni wani zan bi abin da akwai wani
Baka ji sunana ba.
Babu alkawoje.
Garkuwa.
Babu alkawoje.
Ni ba hago ake ce min garkuwa aka ce ni ba hago aka ce ni.
Ni ai garkuwa. Ai garkuwa.
Alhaji masu babu Babu alkawoje, akwai Alhaji Sani mai Royal ya ce in gaya maka da Allah ka gaya wa Tanna Aisha da Allah banda tattaki.
Insha Allah rabbi.
Alhaji Sani mai Royal ya ce ya ce masa banda tattaki.
Za a tsaya. Rabbi.
Ya ce wallan ya tsallaka buhu zai ƙara kuma sarƙo sulai.
Da Kalikacin da ya kamata in yi jibin nan da Allah zan yi.
Yawwa.
Insha Allah rabbi.
Aka sai ya shigo
Dama a nasar rashin sani ne.
Yanzu ka gano bakin zaren.
To ba yanzu na gano inda kan nuwa.
Masu kallo, ƙarshen wannan tattauna ta mu kenan a wannan rana, kuma masu kallo muna guda da wannan lokaci da kuka ba mu.
Insha Allah.
Idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu ƙara nemo waɗannan 'yan wasa biyu mu sake tattaunawa da su. Yanzu masu kallo za ku biyo mu domin kallon shirin kuma da za mu tattauna da watan Aisha da kuma shi Alasan Garkon Bagon 'yan sanda don mun za su fata ranar ajin 'yan jarida a wannan gidan dambe ne da da ke nan Marabanya. Masu kallo, assalamu alaikum.
Mai doguwa ɗari. Mai.